Sake fasalin tsarin aikin gwamnati a kowane mataki na ɗaya daga cikin muhimman ababen da gwamnati mai ci yanzu a jihar Zamfara ta baiwa fifiko. A wani ɓangare na aiwatar da waɗannan sauye-sauye, ya sa Gwamna Dauda Lawal ya gabatar da motocin aiki sabbi kar ga shugaba da mambobin hukumar kula da ɗaukar ma'aikata ta jihar Zamfara, kazalika da sakatarorin majalisun ƙananan hukumomi 14 na wannan jiha. Gwamnan ya ce karamcin na da manufar ƙara bunƙasa ƙwazon ma'aikatan da kuma tabbatar da ganin suna gudanar da ayyukansu yadda ya kamata.
Daga 2026 watan 1 na January, na ba da umarni akan cewa sakatarorin nan a riƙa canza masu wuraren aiki, ba su zauna a local government ɗinsu ba. Wataƙila in kana Shinkafi, za a iya kai ka Gumi ko Anka ko Talata.
To sai dai gwamnan ya buƙaci waɗanda suka amfana da wannan karamci da su yi kyakkyawan amfani da waɗannan motoci.
Kuɗin al'umma ne, maƙudan kuɗi, miliyoyi aka sa aka saya wannan motoci. Saboda haka amana ce, dukiya ce wadda ya kamata ku kula da su. Zan sa ido, duk wanda bai amfani da motocin nan yadda ya kamata, to za mu hukunta shi, ko shi waye.
Waɗanda suka amfana da waɗannan motoci dai cike suke da farin ciki da godiya ga gwamnan bisa wannan karamci, tare da jaddada aniyarsu na ci gaba da yin aiki tukuru don samun nasarar aiwatar da kyawun tsare-tsare da sauye-sauyen gwamnati mai ci yanzu a ma'aikatunsu daban-daban.
Ya ƙara ƙarfafa mana gwiwa da tsayawa mu yi aiki, mu dage ƙafafunmu kai da ƙafa, mu yi aiki abin da ya kamata. Saboda haka a shirye muke 100% kuma in Allah da za mu tsaya mu yi aiki yadda ya kamata.
Hannunta waɗannan motoci dai na zuwa ne kimanin watanni 2 bayan da gwamna ya hannunta irinsu ga shugaba da sakatare da kuma mambobin hukumar kula da ma'aikatan ƙananan hukumomi ta jihar Zamfara. Jamilu Ibrahim Gusau, labaran NTA.